أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. نعم.
والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون.
نعم.
والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم.
Na'am, wallazina amanu billah, wa'annan wanda suka yi imani da Allah, ma'ana suka gasgata Allah da kuma ma'aikansa, to ula'ika wa'annan humus siddiquna, su ne wanda suka kai matuƙa a cikin gasgatawa. Yawwa, ma'ana su ne suka kai muƙamin tasdiqi kenan. Wa shuhada'u inda rabbihim, kuma su ne shahidai a gurin ubangijinsu. Lahum ajruhum wa nuruhum, don haka sakamakonsu ya tabbata gare su, wa nuruhum da kuma haskensu, haskensu wanda yake haskaka gare su a ran tashin alkiyama. Wallazina kafaru, wa'annan kuma wanda suka kafirce wa Allah, suka tarayya Allah da wani, sannan wa kadzabu bi ayatina, suka karyata ayoyinmu wanda suke shiryatawa a san akan wahadaniyar Ubangiji, wala'ika sahabul jahim, wa'annan su ne ‘yan wuta, su ne ma'abuta wuta. Kaga nan su allazina kafaru, wanda suka kafirce, sai ce musu ula'ika ashabul jahim, dan ya nuna maka cewa su kafirai su ne suke tabbata a cikin wuta. Amma wanda yake da imani, ya yadda da Allah, ya yadda da shugaba sallallahu alaihi wasallama, to wannan baya tabbata a cikin wuta, a cikin wuta. Saboda hadisin, akwai hadisi na sayyidina Anas da yake cewa ya kharuju minan nar man qala la ilaha illallah wa fi qalbi wazna burratin min khairin, wa ya kharuju minan nar man qala la ilaha illallah wa fi qalbi wazna sha'iratin min khairin, wa ya kharuju minan nar man qala la ilaha illallah. Haka dai yake, mutum ko ya shiga wuta to zai fito inda ya taɓa cewa la ilaha illallah, in aka samu ko da ƙwayar zarra ne na imani a cikin zuciyarsa, in ji manzon Allah, to ko ya shiga zai fita. Yawa, in dai da imani kuma ya taɓa cewa la ilaha illallah. To amma wanda ba san haka ba, su ne kafirai, ba su yadda da la ilaha illallah ba, to wannan in sun shiga wuta khalidina fiha abada. Na'am.
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كمثل الغيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما، وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور.
Na'am, ilamu annamal hayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zina wa tafakhurun bainakum wa takasur fil amwali wal aulad. Ku yi sani cewa haƙiƙa ita rayuwar duniya, ma'ana shagaltuwa da rayuwar duniya, la'ibun, wannan wasa ne. Yawwa, shagaltuwa da duniya wannan wasa ne. Ma'ana wasa, in aka ce la'ibun shine wasa wanda mutum zai wahalar da kansa a ciki, irin yadda yara suke wahalar da kansu a cikin wasansu. Yanzu yaro ne zai samu kan yashi ya gina gida, ya gina ɗaki, ya gina komai. In ka taɓa masa wannan gidan ma sai ya kuka, ya fashe da kuka, saboda yake ganin wannan gidan nasa ya yi kyau. Amma in ka rabu da shi, ka ƙyale shi, da kansa zai zo zai rusa wannan gidan. Za a ga shi uwa gaske, amma kuma ƙarya ne. To haka rayuwar duniya take, ma'ana haka shagaltuwa da duniya yake.
Yadda ka san dai wasan yaran nan haka la'ibun haka take. Walahawun, sannan kuma wato ita wato shagaltuwa da duniya wato lahawun ne, kamar wasa ne, wasan da yake shagaltar da mutum gabarin lahira. Shine suke cewa la'ibun ƙaramin wasa kenan, irin wasan yara wanda suke yi, a gina motoci, a samu ƙarfe ko wani gwangwani a kakkafa shi abin nan a gina mota, ka ga yaro yana ta santa, amma kai kana ganta ka san ba tabbas ba ne, kuma nan don ɗan lokaci kaɗan an jima kaɗan za ga babu wannan abin da ya shirya. To haka rayuwar duniya take. Wala hawan shi kuma shine kamar wasa babba kenan, wasan manya kenan. Wazinatun, sannan kuma wato ado ne ita, yawa abin da mutum zai yi ado da shi kamar na tufafi ko na kayan ado, kamar wani ado ne haka wanda a zahiri gashi amma kuma ba shi da tabbas, zuwa wani ɗan lokaci ne ya gushe. Wa tafakhurun bainakum, yawa sannan kuma da alfaharereniya tsakaninku. Ita rayuwar duniya ta haɗa alfaharereniya tsakaninku, wannan ya alfahari kan dukiya da wannan, wannan ya alfahari akan mata da wannan, wannan ya alfahari da wannan akan wannan. Wata kasurin fil amwali, wata kasurin bil amwali, bil amwal, da kuma alfaharereniya wajen yawan tara dukiya. Yawwa alfaharereniya, wannan yana alfahari ya fi wancan dukiya, wancan yana alfahari ya fi wancan dukiya. Wal auladi, da kuma alfaharereniya cikin yaya, yawan yaya. Yawwa to shine yake cewa to wannan abubuwan da aka faɗa kamar gaisin, kamar ruwa ne, ruwan sama ne. A ajabal kuffara na batuhu, wanda tsiran da yake fitowa saboda sababin wannan ruwan saman da tsiran ya fito sai ya ƙayatar da manoma. Kaga ga damuna noma tsirrai ya fito, abubuwa ga sunan kwarra shar, sun mai hiju, gashi ya yi kyau, can kuma sai ya gansu sun mai hiju, sai kuma gan shi yana bushewa zuwa wani lokaci. Fatarahu musfarra, sai kuma gan shi yana wani fatsi-fatsi, ya fara yankwanewa. Sun mai kunu hudama, wata ran in ka zo ka ga noman nan kuma sai ga duk abin da yake noman kuma ya zama karmami, an tara shi waje ɗaya, dabbobi ne suke zuwa su ci, kamar ba shi ne aji yake cikin halin kore ba. In manoma an zo ana alhamdulillah damuna ta yi kyau, a alhamdulillah, ba za a ɗan daɗe ba sai ka zo ga wannan abin da kai cewa ya kyau ɗin nan kuma yana nan kuma an tara shi ya zama karmami, awaki su ci, kaɗangare ya hau kai ya kashi, a iba a je a ƙona a gida. To haka duniya take. Yawa wannan shine kwatancen da Allah ya mana akan ita duniya. Yawa wa fil akhirati san azabun shadidun, sannan kuma azaba mai tsanani ta tabbata a lahira akan wanda ya fifita duniya akan lahira, wanda ya zaɓi duniya akan lahira, wanda ya yarda da duniya har ta shagaltar da shi gabarin tuna Allah. Yawa an gaya ma kwatance da duniya take, amma kai ta shagaltar da kai gabarin Allah, to ga wanda ya fifita duniya akan lahira, a to wannan wafil akhirati azabun shadidu wa magfiratun min Allah wa Ridwan, sannan kuma gafara daga Allah da kuma yarda, shine karbuwa daga Ubangiji, shi kuma ya tabbata ga wanda bai fifita duniya akan lahira ba. Wa mal hayatud dunya, Allah ya ce rayuwar duniya bata zamo ba illa mata'ul gurur, sai dai wani ɗan jin daɗi ne na ruɗi. Ita duniya ga baki ɗaya wani ɗan jin daɗi ne na ruɗi. In an ce ɗan jin daɗi, ma'ana abin da bashi da tabbas. Ita wani ɗan jin daɗi ne na wani lokaci wanda yake mai gushewa zai wuce. Shi yasa an ka duba a cikin hadisin Turmuzi, bazala sallallahu yake cewa mad dunya fil akhirah illa misl ma yaj'ala ahadukum isba'ahu fil yammi fayanzuru bima yarji'u. Kwatancin duniya da lahira kamar yadda mutum zai ɗauko ɗan yatsansa ne jefa a cikin teku, sai ya ɗauko tekun, ai kaga hannunka zai ɗauko danshi ko? To wannan danshin da ka ɗauko shine duniya, tekun kuma shine lahira. Kaga ai ba zai lissafi ba. Ko can hadisi na cikin Sahih Bukhari da manzo Allah yake cewa mawdu'u sauda ahadukum fil jannati khairun min ad-dunya wa ma fiha. Gurin ajiye bulala aljanna. Yanzu ka ɗan yi tafiya kamar mafarauci haka, ya ɗan riƙe ɗan sandansa ko ɗan tsimagiyarsa da yake dukan dabbobi, sai ka ɗan ajiye ta a waje ɗaya.
Kai ma ka ɗan zauna kana huta. To ba inda kake huta ba, inda ka ajiye tsamangiya, ɗan aljanna zai ajiye tsamangiyarsa, to wannan abin ya fi duniya da abin da yake cikin duniya ga baki ɗaya. To ai kaga haɗuwar ba zai yi ba. Wato in ana zancen duniya da lahira, kamar akwai ne da babu. Za ta yi wannan babu. To ita duniya ga baki ɗaya wani abu ne wanda yake hayali. Ai an san TV ko akwai da yawan kunan kun je sinima. Ka je sinima ka gani, aka harbo magidan nan, sai ga mutane suna watsal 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 watsal, uwa gaske, uwa gaske. Har wani zubin ana abaranka yana ɓace kai, wane kaza, wane kaza, ko a TV. Can an jima ana ɗauke wuta ko ana kashe sai gaji shi kenan. To haka duniya take, batta da tabbas, ga ta kuma mai saurin karewa. Na'am. Sabiqu.
سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardis sama'i wal ard. Allah ya bacin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya kwatanta mana yadda duniya take, cewa duniya abu a taƙaice aba ce wadda bata da tabbas, wanda ya rudu da ita to za ta kai shi ta baro, wanda kuma bai rudu da duniya ba, ya zamo da ya zo duniya sai ya aikin alheri da ita. Duk irin abin da Allah ya baka nuna sai ka sarrafa shi gurin biyayya ga Allah, bin shugaba sallallahu alaihi wasallama, to wannan duniya sai ta zame ma alkhairi. To sai Allah kuma a nan sai ya ga mana abin da mutum zai nufa a cikin gidan duniyar, ya zama ya ci ribar duniya, ya ci ribar lahira. Shine sabiqu ila magfiratin min rabbikum, ku yi rigayi, ku yi tsere zuwa neman gafara daga Ubangijinku, ma'ana abin da zai janyo muku gafara daga Ubangijinku. Yawwa, menene zan janyo muku gafara daga Ubangijinku? Shine bin Allah, bin shugaba sallallahu alaihi wasallama, riko da abin da manzon Allah ya zo, hannuwa da abin da manzon Allah ya hani da shi. Ku yi tsere zuwa gafara, sababin gafara, abin da zai sababa muku gafara daga Ubangijinku, wajen natin da kuma aljanna, abin da zai sababa muku shiga aljanna, gidan rahama. Arduha, wanda faɗin ita aljannan nan, ka ardu sama'i wal ardi, kamar faɗin sama da ƙasa ne. Fadinta yadda kasan sama da ƙasa ne faɗin aljanna. Shine aka ce wasu Yahudu sun taba tambayar sai na Umar dan Khattabi da suka karanta nan wannan, suka ce a idan an ce faɗin aljanna ya kai faɗin sama da ƙasa, to a ina aljanna take kenan? A ina wuta take kuma kenan? Aljanna ta cika ko ina, ta cika sama, ta cika ƙasa, to a ina kuma za a samu wuta kenan? To sai da Umar ya ce da su, yanzu ku bani labari, idan dare yayi ina rana? Idan kuma rana ta yi ina dare? Ka san dai yana nan dai, kawai wani abu ne zo ya lulluɓe shi. Yanzu ba a rana muke ba? To daren ba wai baya nan ba ne, yana nan. Wani abu ne zo ko ya haskaka ya kawo rana, amma shi ma daren da abin da ya haskaka ranar za a janye shi. Yanzu an jima ana janye abin da ya haskaka ranar, sai gama a cikin duhu da dare ya zo. To yana ga Yahuda na kuma sai suka yi shiru. Uiddat lil ladzina amanu, wadda ita aljanna nan aka tanade ta ga wannan da suka yi imani da Allah da kuma ma'aikansa. Zalika fadlullahi, wannan fadla Allah ce yana ba da ita ga wanda ya so, yutihi man yasha'u, wallahu zul fadlil azim, Allah ma abocin fadala ne mai girma. Na'am.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير.
Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum, abin da yake faruwa na wata masifa fil ardi, a ƙasa, a ban ƙasa, kamar irin fari ko kuma annoba ko irin halin da muke ciki, irin abubuwa wanda suke bala'i, abubuwan da zai zo ya tayar da hankali. Wala fi anfusikum, ko kuma abin da yake faruwa a cikin kawunanku, kamar rashin lafiya, kamar talauci, subhanallah, da kuma sauransu abubuwa da wanda rai ba zai so ba. Allah ya ce illa fi kitabin, fi kitabin. Wannan gabaki ɗayansa yana cikin Lauhul Mahfuz. In dai kaga wayannan, to daman Allah ya kaddara su.
Min qabla an nabra'aha, tun kafin mu halicce ta. Shi wannan abubuwan da Allah ya faɗa tun kafin a halicce su, to Ubangiji daman ya tabbatar da wannan abin zai faru a cikin Allahul Mahfuz. In kaga ciwo, kana fama da ciwo da rashin lafiya, daman tuntuni Ubangiji ya kaddara tun a Allahul Mahfuz cewa za ka haɗu da wannan ciwon. Shine wala fi anfusikum kenan. Idan kuma ko ga wani abu kamar fari ko annoba ko fari ko dai da sauran abubuwa wanda rai baya so, shi ma dai wannan yana rubuce a cikin Allahul Mahfuz. To haka shi ma aka sansa yake na alkhairi. Idan ka ga wadata, kaga arziki a tare da kai, duk abin da gani ko a jikin wani, to daman tuntuni Ubangiji ya kaddara. Idan ka ga wani abu na alheri ya samu a ban ƙasa, ko na alkhairi, ko na ci gaban rayuwa, ko na kyan weza, ya zama gari ya weza ta yi kyau, kaga wasu guraren weza su ne kyau, babu zafi da zai gigita su, sanyin ma cikin liɗifi yake zuwa musu, tuna daman Allah ya kaddara wannan a cikin Allahul Mahfuz. To sai dai kuma shi mumini, abin da zai so sawa mumini rai kamar na tashin hankali ko na ciwo, shi wannan alheri ne ke zamawa a gurinsa. Saboda hadisin manzo Allah da yake cewa ma yusibul muslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hadanin wala adan hatta shaukata yushakuha illa kafara Allah biha min khatayahu. Duk abin ba abin da yake samun musulmi kamar na wahala ko ciwo ko bakin ciki ko wani abu wanda rai ba zai so ba, har kaya da mumini zai taka, to wannan tana zame wa mumini kafara. Yawwa, sabanin shi kuma kafiri. Yawwa, shi kuma kafiri za ga shi in bala'i ya zo masa sai ga lokaci ɗaya sai gan shi kamar ya fi hutu ma shi kafiri. Shi kuma musulmi duk abin da zai zo masa to kafara zai zame masa. Na'am. Inna zalika, haƙiƙa wannan, alallahi yasir, mai sauƙi ne gurin Ubangiji.
لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور.
Ma'ana Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya sanar da ku wannan don kada ku samu damuwa a bisa abin da ya tsere muku. In kaga wani kayi bukin zaka wani abu na samu ko wani abu, ko ka rasa lafiya ko ka rasa wani abu, to don ka samu damuwa, kasancewa daga Allah ne. Wala tafarahu, don kuma kada ku farin ciki, farin ciki na takama. In wani alheri ya zo ma ya zama an same ka da takama, don kakku wannan. Bima atakun, da abin da Ubangiji ya baku. Wallahu Allah la yuhibbu kullu muhtalin, Ubangiji baya son dukkanin wanda yake mai takama, shine mai girman kai da abin da aka bashi, fahurin wanda yake kuma mai alfahari ga mutane.
الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ومن يتول فإن الله الغني الحميد.
Allazina yabkhaluna, wannan da suke yin ruwa da abin da ya wajaba a gare su, amma sai su dinga yin ruwa ba sa bayarwa. Wa ya'muruna an-nasa bil bukhli, bayan suna yin ruwa kuma bai isa haka ba, sai suke hana mutane kuma suke umartar mutane da yin ruwa. To wannan lalle narko mai tsanani ya tabbata gare su. Wa man yatawalla, wanda ya ba da baya ga abin da ya wajaba a gare shi, fa inna Allah, haqiqa Ubangiji, huwal ganiyu, shine mawadaci, alhamidu, wanda yake mai yabawa, mai godewa ga wanda ga masoyansa.
لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزل الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس وليعلم الله من ينصره رسله بالغيب من ينصره رسله ورسله بالغيب إن الله قوي عزيز.
Man yansuruhu wa rusulahu Na'am, laqad arsalna rusulana bil bayyinati. Allah ya ce haƙiƙa mun aiko ma'aikanmu da hujjoji, shine ya ce nan almala'ikata kenan, su ne mala'iku, ilal anbiya'i, zuwa annabawa, suka zo da hujjoji wanda suka na yanke. Wa anzalna ma'ahumul kitaba, muka saukar da littattafai a tare da su, wal mizana, da adalci, Liyaquman nasu bil qist, domin mutane su tsaya da adalci. Wa anzalna hadida, Allah ya ce muka saukar da baƙin ƙarfe, ma'ana a harajnahu min al ma'adini, muka fitar da shi daga ma'adani. Yawa, can muka saukar da shi, muka saukar da wato baƙin ƙarfe a bisa wani faɗi na wasu malaman tafsiri. Yawa, wanda ya tabbata ga Abdullahi bin Abbas cewa Ubangiji tabaraka ta'ala sanda zai saukar da Annabi Adamu daga aljanna ya sauka daga bakin da bakin ƙarfe fi ƙaulin. A wani ƙaulin kuma suka ce ma'ana fitar da shi da aka yi daga cikin ma'adin a cikin wani faɗin. Fihi ba'asun shadidun, wanda a cikinsa akwai ƙarfi wanda yake mai tsanani ga masu yin yaƙi, shi baƙin ƙarfe. Wa manafi'ulin nasi, da kuma yana amfani ga mutane. Da shi za ga baƙin ƙarfe, da shi ake tukunya, da shi ake abubuwa irin na silke. Duk kusan abubuwa yanzu a yau idan ka duba za ga aikin baƙin ƙarfe ne, za ga baƙin ƙarfe ne. Kowa kowa na yanzu ba da za ka duba baka samu baƙin ƙarfe a jikinsa ba. Hannun ɗin nan da yake hannunka sai ga akwai baƙin ƙarfe a cikinsa. To ta nan za ga mu'jiza ta Alqur'ani kenan. Wa anzalna alhadida fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nasi. In ka duba tukwane da muke amfani da su, duk hadidu ne, duk baƙin ƙarfe ne. To duk Ubangiji ya fitar mana da wannan domin akwai a cikinsa akwai ba'asun shadidun kuma manafi'u lin-nasi, da kuma amfani ga mutane. Shi sa Ubangiji sai yassare shi. Yawwa, sai yassare shi. Wal ya'lamu Allahu man yansuruhu, domin kuma Ubangiji ya bayyanar da wanda zai taimake shi. Yawwa, ma'ana wanda zai taimaki addininsa da wannan aloli na shi baƙin ƙarfe. Yawwa, shine alolin da aka yi abubuwa na yaƙi tare da su. Yawwa, Ubangiji ya bayyanar da wanda zai taimake su, zai amfani da su gurin taimakonsa. Wa rusulahu, da kuma taimakon ma'aikansa, bilgaibi, a halin a faki. Ya taimake shi a halin yana fake gare shi, a halin shi Ubangiji la tudrikul absar. Yawwa, shine kaga Ibn Abbas ke cewa ya taimaki addinin Allah ba tare da ya ga Allah ba. Yawwa, shi kuma Allah yana ganin sa. To shi sa kaga shi sa su malamai ganin Allah duk da ja'izi ne a duniya, shari'a bata kore ba. In ka duba malaman musulunci za ga sun tabbatar da cewa ja'izi ne a iya ganin Allah a nan duniya. Daga cikin abin da suka kawo hujja da shi akan wannan shine roƙon da Annabi Musa yana so ya ga Allah. Suka ce baya da zai annabin Allah ya jahilci wani abu daga cikin ilimi ko wani abu daga cikin wata siffa daga cikin siffofin Allah. Yawa, ya san cewa ganinsa ja'izi ne a nan duniya, shi isa har ya roƙi cewa Ubangiji ya buɗe arani anzur ilaika, ya nemi ganin Allah shi annan Musa. Daga cikin hujjar da suka kawo kenan. To amma suka ce a nan duniya babu wanda ya samu ganin Allah in ba annabi ba. Wannan sai manzon Allah, shine Allah ya buɗe masa zatin sa ya ga Allah ƙuru-ƙuru iyana. Wannan sai annabi sallallahu alaihi wasallama. Inna Allah, haƙiƙa Allah, qawiyyun, Allah mai ƙarfi ne, azizun, kuma mabuwayi ne. Na'am.
ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوءة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون.
Allah ya ce haƙiƙa mun aiki Nuhu, shine annabi Nuhu, wa Ibrahim, da Annabi Ibrahim, muka sanya annabta da kuma littattafai a cikin zuriyarsu. Shi ne nan ya ce wato littattafan nan ƙwaya huɗu da aka saukar da su daga sama duk a cikin zuriyar Annabi Ibrahim ne da annabi Nuhu, da Attaura wanda aka ba Annabi Musa, da Injila na annabi Isa, da Zabur na Annabi Dawuda, da kuma Alƙur'ani na shugaban sallallahu alaihi wasallama. Duk kaga cikin zuriya Annabi Ibrahim ne. Fa minhum mutadin, a cikin zuriyar su akwai wanda suka shiryayyu, wa kasirun minhum fasiquna, da kuma da yawa daga cikin su wanda suka fita daga cikin ɗa'ar Allah. Na'am.
ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رأوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون.
Na'am, Allah ya ce summa qaffaina ala asarihim bi rusulina, sannan sai muka biyar absa gurabansu wa'annan annaba, muka biyar da su bi rusulina da ma'aikanmu, annaba ma'aika suka ta zuwa a bayansu. Wa qaffaina bi Isa ibn Maryama, daga nan kuma sai muka biyar da Isa dan Maryamu. Wa atainahu linjil, Allah ya ce sai muka bashi injila. Waje an na fi qulubil ladina tabauhu ra'afatan wa rahama, sai muka sanya tausasawa da jin kai a cikin zuciyoyin wannan da suka bi shi, wato mabiya Annabi Isa kenan. Kasan shi Annabi Isa a cikin addinin Nasaranci ko yaƙi babu, in dai addinin za su yi sosai yadda Allah ya saukar da shi a Nasaranci babu yaƙi. In an doke ka ko ramawa ba za ka yi ba. Shi yasa za gansu ɗin nan irin wannan fadan da suke shiga coci masu sa fararen kayana, sai ga sun za har can da tafiya za ga suna yi wani kakkami, ana tafiya ana a kakkami, ma'ana sunan ko zuwa ya ka doke shi ka zo a gefe sai dai kawai su ce salam salam, ba za su yi ma wani nemi ramawa ba. To haka shi addinin Kiristanci yake, addinin Annabi Isa wanda aka saukar da shi, yawwa sun baddala shi ne, sun canja shi. Shi yasa Allah ya ce wajen an nafi qulubil ladina tabauhu ra'afatan wa rahama, muka sanya jin kai da kuma tausasawa a cikin zuciyoyin wannan da suka bi shi Annabi Isa. Wa rahabaniyatan ibtada'uha, ga kuma ruhubaniyanci wannan kuma da suka kage ta. Ruhubaniyanci Allah ya ce wannan ba sanya musu aka ba, ba su aka ba, kagarsa suka yi da kansu. Abin da ake ce ruhubaniyanci shine kamar taƙashufi, rabuwa da aure, mutum ba zai ci abu mai daɗi ba, ba zai sha abu mai daɗi ba, mutum ya nisanci jama'a, ya je ci kawai ya ɓuya a cikin wani ɗaki kawai yana bautar Allah. Irin wannan shine ruhubaniyanci. Yawwa su je su zauna a cikin cocinsu, sawami nasu, shikenan ba ruwansu da kowa, abinci ma ba sosai suke ci ba, sun aure ma ba ruwansu da shi. To wannan shine ruhubaniyanci. Sai Allah ya ce wa rahabaniyatan ibtada'uha, da ruhubaniyanci da suka ƙaga, ma katabnaha alaihim, Allah ya ce ban umarce su da yin ruhubaniyancin ba, shine ma katabnaha alaihim, ba mu dora musu ba, ba mu muka ce su yi ba. Yawa illabtaga arduwanillah, sai dai sun ƙagi yin haka ne dan neman yardar Allah. Sai Allah ya ce fa mara auha haqqa ri'ayatiha, to abin nan da suka ƙaga na rubaniyanci ba su kiyaye shi ba haƙiƙanin kiyayewa, ba su ba shi haƙƙinsa ba. Abin da yake nufi kenan. Kaga a nan wajen idan ka duba za ga bayan abin da Ubangiji ya ba su mutanen Annabi Isa na tausasawa da jin ƙai, to ruhubaniyanci a shari'ar su Allah bai umarci su da yi ba, su suka ƙaga da kansu. Amma sun ƙaga don me? Sun ƙaga don neman yardar Allah. Ubangiji kuma sai bai tsawatar da su ba, sai ma aka zarge su ba su ba wa ruhubaniyancin haƙƙin ba, haƙƙinsa ba. Fa mara auha haƙƙa ri'ayatiha, ta nan aka zarge su. To shi yasa idan ka duba kamar yadda ya tabbata a gurin malamai, faɗin Imam Malik, shari'atu man qablana shari'atul lana, shari'a wanda take gabanin mu to mu ma nan wajen shari'an mu ne. Duk abin da aka yake kan ahlul kitabi to mu ma shari'an mu ne, in ba wani nasiki ya zo ya yi nusu hassa ba. Shine zaka duba. To kaga a nan mu ma a cikin wannan al'umma da yawa mutane suna wato rashin fahimta na menene an ce abu bid'a ne, mai bid'a. Yawancin jama'a ba sa fahimtar mecece bid'a. Yawanci mutanen an ce bid'a bid'a, abin da suka ɗauka bid'a shikenan duk abin da shugaba sallallahu alaihi wasallama bai yi ba shine bid'a. To shi kuwa addini ba da haka ake addini ba, ana komawa ne gurin malamai masana addini a game suka ce akan abu, sannan kuma a koma nasosin kitabun Allah da nasosin hadisan manzon Allah, sai kuma daga ba A duba maganganun malamai, nan ake fitarwa da abu mazauni, abu zai zauna a cikin shari'a ko ba zai zauna ba. Idan ka duba hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa iyyakum wa muhdasatul umur fa inna kullu muhdasatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Ka shedunku, hadisin Irbadu, ka shedunku da fararrun abubuwa. Dukkanin abin da yake fararre bid'a ne, duk abin kuma da yake bid'a, wa kullu bid'atin, shi kuma bata ne, duk abin kuma da yake bata ne, wannan kuma shi kuma cikin wuta ne. To idan ka duba sharhuka na wannan hadisin da malamai suka yi, idan ka bibiye shi da kyau da kyau da kyau da kyau, hatta irin Muhammad bin Allah as-Saddiqi wanda ya sharhin wannan littafin na Nawawi, idan ka duba Riyadu Salihina, zagayoncin su abin da suke kawowa akan bidiya, sai ka ji sun ce shay'an lam yakul lahu sanadun zahirun aw khafiyyin min alkitabi was sunna. Wato bid'a abin da ba shi da majingina a cikin shari'a, ba a sami inda za a nema masa gurbi ba a ɓoye ko a zahiri a cikin littafin Allah ko ka sunnar annabi. Daga cikinsu akwai malamin da yake cewa ai ita bid'a shine ma uhdisa mimma la asla lahu fi shari'ati, abin da aka farar da shi wanda ba shi da asali a cikin shari'a. Wannan duk maganganun malamai ne yawancinsu akan abin da muka faɗa, abin da aka farar da shi wanda ba shi da asali a cikin shari'a. Abin da zai daɗa bayyanan ma da wannan shine hadisin sai da Aisha take cewa man ahadasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya farar da wani abu a cikin lamarinmu, wannan shine musulunci, ma laysa minhu, abin da babu shi a cikin addini. Menene babu shi a cikin addini? An duba littafin Allah ba shi da gurbi, an duba sunnan manzon Allah ba za a yi ma gurbi ba. To wannan abin kowa ya zo da shi sai a jefar da shi. Amma ko yau ka kage abu, kamar yadda Muhammad bin Allah As-Siddiq ya faɗa a ƙarƙashin wannan hadisin na Irbadu, ko yau ka zo da abu, yau ka fara yin sa, sai aka ga yana da wani majingina a cikin kitabun Allah da sunnar annabi, to wannan abu na mai kyau ne, sai amfani da shi, sai amfani da shi. Yawwa, kuma abin da ya bayyana ma ga haka, ka gan ka duba Sahihul Bukhari, akwai Urwatu bin Mas'ud, da Urwatu bin Mas'ud da Mujahidu dan Jabar, wata rana sun zo gurin Sayyida Aisha, za shiga hujarar Sayyida Aisha, sai suka samu Ibnu Umar a jingine, ya jingina bayansa a wajen hujarar ta Sayyida Aisha. Nan kuma ga sahabbai da manya-manyan tabi'ai, lokacin wadaha sun yi jam'in sallar wadaha, ana ta yin sallah. Sai suke tambayar Ibnu Umara, ya Abu Abdurrahman, wannan wanda sallah muka ga ana yi? Sai yake cewa ai wannan sallar da ko ga ana yi bid'a ce. A'a, bid'a a masallacin Annabi, ga sahabban manzon Allah, ga sai da Aisha, ga manya-manyan tabi'ai. Kaga shi zai nuna ma ashe akwai abubuwan da ko yanzu aka kage shi, in dai bai tura wani ginshiki na sha Alqur'ani ko sunnan manzon Allah ba, to wannan ba za a kira shi da bid'a mazmumiya ba. Sai ya ce bid'a ce Ibn Umara, kuma gashi sahabban suna ta yi ba su daina ba. Kuma hatta Imamu Shafi'i idan ka duba yi bayani, ya kasa bid'a gida biyu. Sai yake cewa bid'atun bid'ani, ita bid'a sai yake cewa kala biyu ce. Sai ce akwai bid'a mahamuda, bid'a a bar yabo, akwai kuma bid'a mazmumiya a barki, ita ce wadda balalatin cefin nari. Sai ce fa ma wafaqa sunnata, idan ka zo da bid'ar idan ta dace da sunnar annabi, in ji Imamu Shafi'i, sai ya ce wannan bid'a ce a bar yabo, ko yau ka fara yin sa. Sai ya ce amma idan ta saba da sunnar Manzon Allah, wannan bid'a ce mazmumiya, ita ce finnari, in ji Imamu Ash-Shafi'i. Kuma abin da da fito ma da wannan kasancewa shi abu in ka zo da shi za a duba a ga, wato za a cikin ma'auni, za a masa ma'auni a cikin kitabun Allah da sunnar Manzon Allah, sannan in bai zauna ba sai a wurgar da shi, ko kuma a shiga cikin ijma'in malamai. Shine kaga faɗin sai da Aisha take cewa ma sabbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sabbahatu duha qattu wa inni la usabbihuha. In ji sai da Aisha take cewa manzon Allah bai taɓa yin sallar wadha ba, in ji sai da Aisha. Duk da ya zo a wata hadisan wata sallar wadha sun zo, na san da hadisan, amma ita a sanin ta a lokacin ta ce bai taɓa yin su ba, sai ta ce amma ni ina yi.
Kuma ko za a taso min da iyayena ba zan daina yin wannan sallar ba. Kaga ga wani abu sai da Aisha ta ce manzon Allah bai taɓa yi ba, ita kuma ta ce tana yi. Ashe abin da zai nuna ma a nan wajen cewa manzon Allah bai taɓa yin abu ba, ba shine bid'a ba. Inda shine bid'a da sai da Aisha ba ta ce manzon Allah bai taɓa yi ba, dan sai ta ce qabbu manzon Allah bai taɓa yi ba amma ni ina yi. Yana nan cikin Sahih Bukhari, ka duba za ka gan shi. Ma sabba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam duha qattu wa inni la usabbihu. Ta ce bai taɓa yi ba amma ni ina yi. Bai taɓa yi ba amma ni ina yi. Kaga ashe cewa manzon Allah bai taɓa yin abu ba, ba shine cewa wannan abin bid'a ne abin watsarwa ba. In bai taɓa yi ba sai a duba za a yi masa mahamali a cikin kitabullah da sunnar Manzon Allah, malamai za su duba su gani. In za a yi shikenan sai abin nan. To kawai inda gizon yake saƙa shine yawanci jama'a ba yau addini ya zama kowa ya zama malami, shi ya kawo rikici. Amma da harkar sha'anin addini za a bawa malamai, mu almajirin bawa malamai, to sai a zauna lafiya. Yawa in za a shi sa magana shi da yake cewa idan na faɗi abu ku auna shi da mizani na shari'a, idan ya dace ku ɗauka, in bai dace ba to ku yadda shi ba ni na faɗa ba. Allah saka maulanmu Sharif Ibrahim Sale da alheri, shine yake cewa to yanzu wannan ai auna abu da mizani na shari'a aiki ne na malamai, ba aiki ne na kowa da kowa ba. Ba kawai kana zaune kana gindin mai tuwo ko kana gindin mai shayi kana shan shayi zaka ce to ai abu kaza mai kyau ne, abu kaza babu kyau. A'a, abu harka ce ta malamai. Akwai abin da kowa ya sani, wannan yanzu sallah azhar raka'a huɗu ce, wannan aikin kowa ne, kowa sai ya koyar da wannan. Sallah azhar raka'a huɗu ce, la'asar huɗu ce, asuba biyu ne, yaro ma sai ganta. Amma abin da zai zamo ya shiga cikin fannoni na ilimi sai an ɗauko wancan da wancan, wannan sai ka bawa malamai kayan su. To shi yasa yake wannan aiki ne na malamai. Yau kuma yawanci abin da yake faruwa ana yin musu ne da ra'ayi. Faɗin Wali Umar fakana inkaruhu bi dab'in wa dab'u la hukma lahu fi shar'i. Yawanci masu inkari suna inkarin mutum in ya duba ya ga ra'ayinsa bai dace da ba sai ya ce abu ba kyau. Idan kuma ya dace da aƙidarsa ko da ƙungiyarsa ko da ma sai ya ce abu ne mai kyau. To shi yasa komai ake so a dinga yin adalci. Yawwa, komai za kaƙin mutane ya sa ka ƙi musu adalci. Yawwa, duk wanda ya zo kai masa wala yajrimannakum shana'ani qaumin. Yawwa, kada gaba da mutane ya sanya ku ku yi musu adalci. Na'am. Na'am. Shine ce ma katabnaha alaihim illa ibtiga arduwanillah fa ma ra'awha haqqa ri'ayatiha fa atayna allazina amanu. Allah ce sai muka bawa wannan da suka yi imani da shi suka gaggasa shi Annabi Isa daga su muka ba su ajruhum sakamakon su, wa kasirun minhum mafi yawa daga cikin su fasiku ne masu fita ne daga tsara Allah.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Annabi Isa, ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa amanu wa aminu bi rasulihi, ku yi imani mana ku gasgata da ma'aikansa shine shugaba sallallahu alaihi wasallam da kuma Annabi Isa din. Sai ku hada sai ku yadda ku imani da Annabi Isa sai kuma kun yi imani da shugaba sallallahu alaihi wasallama. Yutukum kiflaini min rahmatihi, Ubangiji sai ya ba ku rabanku guda biyu min rahmatihi daga rahamarsa. Shine a cikin hadisin Bukhari yake cewa mutum uku lahum ajarani, rajulun min ahli kitabi amana bi nabihi wa amana bi nabi sallallahu alaihi wasallama, wal Abdul maluku allazi adda haqqa mawalihi wa haqqa Allah, wa rajulun kanat indahu amatan yatawha fa addabaha fa asan ta'dibaha wa allamaha fa asan ta'limiha thumma ataqaha fa tazawwajaha. Mutum uku Allah zai ba su rabu ƙwaya biyu alƙiyama kamar da zo cikin ayan nan yutukun kiflani. Idan kun imani da shugaba sallallahu alaihi wasallam da Annabi Isa, Allah zai ba ku rabo ƙwaya biyu daga rahamarsa. Sai hadisi ya bayyanar da haka mutum uku Allah yana ba su rabo biyu. Mutumin da ya imani da Annabi Isa ya imani da shugaba, kamar Nasara suna cikin addinin Nasaranci da manzon Allah ya zo sai suka kuma imani da manzon Allah, shikenan. Sai kuma bawa wanda ya ba haƙƙi, ya bibi, ya ba haƙƙin ubangidansa, Sannan kuma ya ba haƙƙin ubangijinsa, shi ma za a ba shi sakamako ƙwaya biyu. Sai kuma mutumin da yake da baiwa, baiwar ka ce, kai tarbiyyarta, ka rene ta a gidanka, kai mata ladabi, ka ba ta komai na sha'anin ladabi, sannan kuma da ta girma sai ka ‘yanta ta, kuma sai ka aure ta. Wannan ma zai samu rabo ƙwaya biyu. Yawa, zai samu alheri. Wannan hadisin Maulamu Shehu Tijjani ya gani, to shine matansa ga baki ɗaya sai shi ma sai irin wannan. Matansa Mabaruka da Mubaraka bayinsa ne, yi tarbiyyarsu, ya ba su ladabi, ya ba su tarbiyya, da suka girma kuma shi kenan sai ya ‘yanta su, kuma sai ya aure su. Dubi albarkar da suka yi. To haka yake shi, duk abin da aka ce manzon Allah ya faɗa, a dinga ƙoƙari ana kwatantawa. Kana ji an ce wani hadisi, in dai ka tabbatar hadisin nan ya inganta daga manzon Allah, manzon Allah ya yi, to yi gwargwadon ikon ka ka bibi wannan abin, sai ka ga alherin da zai fito. Na'am. Wa yaj'al lakum nuran, kuma Ubangiji ya sanya muku haske, tamshuna bihi, da za ku dinga tafiya da shi akan siradi. Wa yaghfir lakum, Allah ya gafarta muku, wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne, rahim kuma mai jin kai ne.
لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Ubangiji ya sanar da ku wannan domin su ahal kitabi su sani, su ne wanda aka bawa attaura, waɗanda ba su an ba su attaura kuma ba su yi imani da shugaba sallallahu alaihi wasallama ba, domin su sani cewa su ba su da iko akan komai daga fadalar Ubangiji, saɓanin irin abin da suke rayawa a cikin zuciyarsu da suke cewa su masoyan Allah ne, su ne su ma'abocin karɓuwa ne a gurin Allah, na ahibba'ullahi ne. To dan san ba su da iko da wannan. Wa annal fadala, haƙiƙa ita fadala, biyadillahi, tana gurin Allah, Allah yana ba da ita ga wanda ya so. Wallahu, Allah, zul fadlil azim, Allah ma'abocin fadala ne, al'azim, mai girma, fadala da take mai girma. Alhamdulillah. Na'am, muje.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am, bismillahir rahmanir rahim.
قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله والله يسمع تحاوركما إن الله سميع بصير.
Wannan suratul mujadalati kenan, wadda madaniya ce, tana da ayoyi 22. Ta fara da bismillahir rahmanir rahim. Qad sami'a Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Allah ya ce haƙiƙa Ubangiji ya ji faɗin wannan ɗin nan da take kukkuma ma magana ya Rasulallah, take kukkuma ma magana fi zaujiha, a cikin sha'anin mijinta wanda ya zo yi mata zihari. Ita ce Haulatu Sa'alaba, wadda take ƙarƙashin Ausu bin Samit. Wata tashtaki ilallah, kuma tana kai kuka zuwa ga Ubangiji, tana kai kukar irin kaɗaicinta da kuma irin rashinta, tana kai kuka ga Ubangiji da halin da yaranta za su shiga idan rabuwa ta same ta tsakaninta da mijinta. Wallahu, Ubangiji, ya sama'u tahawar kuma Allah jin yana, Ubangiji yana jin tattaunawar ku. Inna Allaha, haƙiƙa Ubangiji, sami'un, Allah mai ji ne, basirin, kuma mai gani. Kaga wannan ayar da farko wato tana daɗa fito da wato yadda Allah yake girmama manzan Allah, yadda ƙasaitar manzan Allah take a gurin Allah. Allah da zai faɗi magana akan ita matan sai ya ce tujadulaka, sai ya zo da siffar magana kamar ta mujadala, tana kukku mazance a gurinka ya Rasulallah. Amma Allah da zai fuskanci manzon Allah kuma da zai zama lamirin na ma'aiki ne akan maganarsa, shi sai ba a ce tajadulu kuma ba, ai da sai a faɗa ko sai Allah ya ce wallahu yasma'u tahawura kuma, Allah yana jin tattaunawar ku. Shi a haƙin manzon Allah sai aka ce tattaunawar ku, ita kuma tun sai aka ce tana tujaduluka. Wato ta nan zaka san cewa ashe ana nuna mana kai ma duk irin harshen da kake yi akan wani, irin yadda kake magana a wani janabin, To in ka zo za ka faɗi manzon Allah, ko da sunansa za ka faɗa, to ka san ka gyara harshenka, ka san irin ladabin da za ka yi. In ka zo za ka faɗi annabi, ko sunan annabi za ka faɗa, ba a faɗi sunan manzon Allah cikin isa, cikin girman kai, kana kasaita. A'a, sai ka ji kaskancin kanka, ka san cewa dukkanin girma kuma walillahi izzatu wa rasulihi, duk wata buwaya kuma komai yana gurin annabi. Cikin ladabi, cikin bashi girma, cikin ƙauna, cikin soyayya, cikin ɗari-ɗari, kar a cikin faɗi sunan kakka faɗi wani abu da za ka yi rashin ladabi, Allah ya fatali da kai. To haka za ka faɗi sunansa. Yawwa, to haka shi shugaba yake ladabi, wannan hadar take so. To kuma nan wajen ita wannan ta sauka ne akan ita wannan Haulati yas Salaba, wadda mijinta ya zo yi mata zihari, wanda shi zihari a jahiliya, in an yi zancen zihari saki ne. Don su a jahiliya duk mutumin da ya yi zihari, ma'ana zihari shine mutumin da ya shabba matarsa wadda take ɗakinka, kake ma'amala da ita ta aure, matarka, sai ya zama ka shabbaha ta kuma da uwarka, mahaifiyarka. To ai wannan ƙarya ne wannan. Ya za ka shabbaha matarka da uwarka? To idan kai wannan tashbihin, su a jahiliya an suka wannan tashbihin, to kamar saki ne, kamar har abada sun rabu da mace kenan. Da tashbihi da ila'i a gurinsu a nan lokacin duk rabuwa ne da mace. To saboda haka ita wannan Haulatu tana da 'ya'ya a gurin shi Ausu. Sai zo an ce ya zo ya same ta ne tana cikin sallah, ya neme ta, batan da ya neme ta, to kuma tana cikin uzuri, bai samu dama ba. To kuma ya dan fusata, shikenan sai mata zihari. To sai ta zo gurin shugaba tana ta daga kai, tana kai kuka zuwa ga Allah, tana: "Ya Rasulallah, yanzu zan zauna ni kadai, kuma tun ina yarinya nake tare da shi, ya karan min da ya rayuwata. Idan na tafi na ban masa yaran, yaran za su tozarta, namiji ne ba zai iya riƙe yara ba. Idan kuma ita ce ita ta to da yaran, yaran za su zauna cikin talauci saboda ba abin da za ta iya riƙe su." Tana ta kai kuka zuwa ga Allah. To sai Allah ya saukar da wayannan ayoyin, aka saukar da hukuncin zahari. Na'am. Allazina.
الذين يظاهرون منكم من نسائهم ما هن أمهاتهم إن أمهاتهم إلا اللائي ولدنهم وإنهم ليقولون منكرا من القول وزورا وإن الله لعفو غفور.
Wayannan Wayannan da suke yi wa matansu zihari daga cikinku, ma hunna ummahatihim, wanda su matan nan nasu ai ba iyayensu ba ne, iyayensu ba su zamo ba face waɗanda suka haife su su ne iyayensu. Wa innahum, haƙiƙa su, la yaquluna, da sha'anin wannan ziharin da suke yi, lalle suna faɗan munkarin, wani abin ƙi, abin ƙyama, min alƙauli, na faɗi, wa zuran, da kuma ƙarya, ƙarya ne suke faɗa. Wa inna Allah, haƙiƙa Ubangiji, la afuwun, Ubangiji mai, wallahi Ubangiji mai afuwa ne, ga furin kuma mai gafara ga wanda yi zahari sannan kuma zo yi kafara.
والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا فتحرير رقبة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خبير.
Shi sa mu shi a gurin Malakawa, shi zahari ko da shabbaha matarka kai ko shakka shabbaha ta wani shashi nata, ba wai sai da mahaifiyarka ba, da wata wadda take muharramarka. Kamantawa, yawa, shine shabbaha, ko ka kamanta matarka da wata wadda take ba sai mahaifiyarka ba, wadda take kamar ƙanwarka, ƙanwarka ai muharramarka ce, ko wata yayarka da kuke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya, wadda take maharramiyarka, ka shabbaha ta da ita, ka kamanta ta da ita, to shi a gurin Imam Maluku wannan ma shiga cikin zahari. Shi yasa mutum ya kiyaye, mutum ya kiyaye daga shabbaha iyalinsa, ma'ana mutum ya kiyaye daga kamanta iyalinsa da wata wadda take muharramarsa. Idan ka kalli mutum ya kalli matarsa ya ce a guri na ke kamar mahaifiyata ce, kai ko da misali ya ce ke kina kama da mahaifiyata, Ko da bai yi niyya ba, to akwai haɗari a ciki. Ko da bai shigar da niyya ba, irin cikin gida ya ce kai amma ba kuna kama da wannan kanwatawa, to akwai haɗari a bashi, tunda Allah ya kira shi munkaran wa zuran, ƙarya ne, to a nisanci wannan. To shine ya ce wallazina zaharuna min nisaihim, wannan da suke yi wa matansu zihari, summa yaquduna lima qalu, sannan su koma da abin da suka faɗa. Yawwa, ma'ana Imam Maliku ya ce su yi azama su koma gare su da niyyar su take su. To abin da yake kansu shine fata hariru raqabatin, shine yan wuyayi, shine ka fara zihari farko kenan, yan wuyayi shine yake kansa, min qabla an yata masa, tun kafin su haɗu, ma'ana sun samu a samu saduwa a tare da su. Nan fata hariru raqabatin zalikum, wannan tu azuna biyu ake muku wa'azi da shi, wallahu bima ta'maluna khabir, Allah masani ne da abin da kuke aikatawa. Wa man lam yajid.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا، فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا، ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله، وتلك حدود الله، وللكافرين عذاب أليم.
Allah ya ce fa man lam yajid, wanda bai samu damar yanta wuyaye ba, shi kuma wuyayen ma'ana fa yanta bawa ake nufi, shine wuyayen baban kuma ko namiji ne ko mace, kowanne ka yanta yayi. Wanda bai samu dama ba, kamar yanzu kenan dan aka ce ka nemo bawan ma zai ma wahala. To idan baka samu damar wannan ba, fa siyamu shaharaini, to sai azumin wata 2 mutata da aini a jere. Idan sai da ka yi 60 ba ɗaya sai ka dakata aka samu ɗan abu ka karya, sai ka sake wani, tunda Allah mutata da aini ya ce a jere ki, a jere za ka yi shi. Yawwa, shi ma min qabala an ya tamasa, tun kafin a samu saduwa a tare da su. Fa man lam yastati, wanda bai samu damar yin azumi ba, kamar akwai larura a tare da shi, kamar ko tsufa ko wani rashin lafiya, yana ciwon ulsa ko kuma ciwo da bai iya cin da rashin abinci a gurinsa matsala ne, to fa id'a sittina miskina, ya ciyar da miskini ƙwaya 60, shi ma min qabala an ya tamasa, tun kafin su samu saduwa. Zalika, wannan rangwame da aka yi shine na kawo muku kafara da aka yi, lituminu billahi, dan ku yi imani da Allah ne, wa rasulihi, da kuma ma'aikinsa sallallahu alaihi wasallama. Wa tilka, wayannan ayoyi ababen ambata, hududullahi, wannan fa iyakokin Allah ne, Allah ne sanya muku wannan. Shi da abin da Allah ya ajiye kuma in ya ci hududullahi, iyakokin Allah ne. Kara'i yar'a haulal himayu shaku an yarta a fihi ko, don Allah ya kiyaye, in Allah in ya sanya iyakarsa to kakka ƙitara, inda ya ajiye ka nan ka bi. In Allah ya faɗa, manzon Allah ya faɗa, kawai zartuwa ake abi. Shi yasa Imam Maliku Allah ya saka masa da alheri, sai shi a gurinsa ma sai kaga yana kiyaye saddu zari'a. Idan ala takadiri shari'a sai ta hana fita daga cikin masallacin nan, to sai ya ci zuwa wajen ƙofar ma haramun ne, dan kakkama ka je wani abu ya sa ka fita ala takadiri. To shi yasa shi in Allah ya faɗa abu, manzon Allah ya faɗa, ko zartuwa ake, babu magana a ce ai kaka to ya abin yake, a'a, ana cewa qala Allahu qala Rasulullahi, kakkace to ka kakkace yaya kuma, kawai ka ce to kawai zartu. Yawwa, tilka hududullah, wannan iyakokin Ubangiji ne. Walal kafirina azabun alim, azaba kuma mai raɗaɗi ta tabbata ga waɗanda suka masu kafircewa da waɗannan haddudin da aka gaya muku. Alhamdulillah. Fatiha da salatul fati.
ونعم الوكيل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين.